Ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasar nan IPMAN ta bayyana cewa masu tashoshin mai masu zaman kansu sun ƙara kuɗin man fetur da zuwa naira 770 a kowace lita. Shugaban IPMAN na ƙasa, Abubakar Maigandi, shi ne ya bayyana hakan, inda ya bayyana cewar masu depo-depo na ƙorafin cewa farashin dakon fetur ɗin ya ƙaru. Maigandi ya ce wato ƙaruwar kuɗin dakon fetur ɗin ya yi tasiri ga farashin mai na fetur, sannan duk a yanzu kuma yana samuwa ne sosai. Shugaban hukumar ta IPMAN ya ce ƙarin kuɗin dakon mai ya haifar da sauye-sauyen farashin man fetur wanda ya shafi farashin daga gidajen mai da ke bayarwa. A cewarsa, farashin dakon man fetur a Legas ya kai kusan naira 30 ko 35 a kan kowace lita, yana mai jaddada cewa kuɗin man fetur a Legas ya kai naira 800 a kan kowace lita a yanzu. Maigandi ya ce masu dakon man fetur ɗin daga jihar Kebbi na biyan kuɗin dakon da ya kai naira 70 a kan kowace lita, wanda hakan ya sa suke sai da shi a kan naira 900 ko kuma naira 1000 a kan kowace lita a Kebbin. Ya ce farashin man fetur dai ba zai taɓa yin ƙasa ba har sai Dangote da sauran matatun man fetur a faɗin ƙasar nan sun fara samar da shi har ya wadatar da ƙasar nan.